رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول.
Kuma ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba malam lahiya da shi da Malam Abubakar Aliyu Fari da ma sauran malamai da 'yan uwa waɗanda ba su da lahiya, Allah ka ba su lahiya. Muna addu'a ga mawallafin wannan littafi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya haska kabari ne, Allah ya saka mashi da mafificin alkhairi shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. A za mu tashi hatta a tanar yaƙini ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حتى أتانا اليقين.
Ci gaba, kamata.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين. فما لهم عن التذكرة معرضين.
Eh?
كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة، بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
To, maɗaukakin sarki, kamar jiya mun ɗauko bayani ne akan abubuwa guda huɗu waɗanda suka ɗauke hankalin mutum ko kuma wanda ya ƙi su har mutuwa ta zo mashi a riski. Inda aka ce, me ya shigar da ku cikin wuta? Abinda suka ba da amsa sai suka ce ba mu zo cikin masu yin sallah ba. Abu na farko rashin yin sallah. Abu na biyu kuma rashin ciyar da miskinai, in ma dai zakka ta farilla ta wajibi ya zan ba su bayarwa, ko kuma a'a ta nafila ma irin wanga lokaci da ake buƙatar gudunmawa ba su yi. Abu na uku suka ce kuma mun kasance muna kutsawa cikin ɓanna, idan mun ji ana ɓanna to sai mu zo mu ba da goyon baya mu taimaka a yi da mu. Ana cikin wannan kuma na huɗu, wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, kuma mun kasance muna ƙaryatawa da ranar sakamako, ba mu yarda cewa za a mutu a tashi ba, shi yasa muka yi tayin sharholiyanmu. Ana cikin wannan halin hatta a tanal yaqini, har mutuwa ta zo musu, hatta ta zo muna. A cikin jawabin da muka karanta jiya, Allah madaukakin sarki yana cewa ci gaba da shiya cewa innal ladina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina fi nari jahannam.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية.
Innal ladina
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه.
Na'am, yake cewa daga cikin abin da yake da alaƙa da dukiya shine ciyar da miskini. Saboda wato ciyar da miskini ɗin nan fihi tawazunul umma, za a samu al'umma Ta tahi daidai. Yadda Allah ya tsara duniya, ya ba mawadata dukiya, ya bar talakawa da talauci. Idan an bi doka ta yi, an bi abin da ya tsara, ba za a samu mai tsuwa ba, ba mai kuka ce yunwa ta sha mai kai. Mawadaci dai duk shekara hidda zakka ya bayar. Idan ya bayar, talakawa za ya ba, za ku samu abinci da abin sha da sutura a zauna lahiya. Sa'an nan za a samu haɗin kai da goyon baya. Idan talaka ya ji ana gobara gidan mawadaci, zai ta ya kai mai ɗauki, ya kai mai gudunmawa don a taru a kashe wutar da shi. Saboda mi? In ya rasa shi ma zai rasa nashi kaso. To amma idan ya san bai samun komi, ko ya ji ana kuwa barawo, sai ya ƙara gyara mayahi ne ya lulluɓe, saboda bai samun komi cikin dukiya. Ba ma wannan ba, jiran ya kai da ɗan abu ya faru ƙyas an ka fada tarzoma zanga-zanga, da shi za a zuwa ana bugun gina ana ƙone mai dukiya. To amma idan ana ciyar da miskinai, ana kula da halayensu, za a samu tawazunul umma. Sa'annan daga cikin abin da an ka hana shine an hana kutsawa cikin ɓanna. It fihi qiwamul umma. Idan babu ɓanna, to za a samu al'umma ta zama tsayayya, za a samu kwanciyar hankali idan ba a ɓanna. Amma an ta'addanci yayi yawa, babu zaman lahiya, kowa hannu ga gaba za ka ganin shi. Thumma al-ikhbaru bil ma'ad wal jaza. Sa'annan kuma cikin wannan ayoyin ga wannan sura, Allah ya ba da labarin makoma ta lahira da kuma sakamakon da za a ba kowace rayuwa ga abin da ta aikata. Li yakuna fil ibadati ruhun ba'ithun lima yarjul abidu bi amalihi min athawabi. Shi sakamakon da za a bayarwa da an ka ce za a mutu kuma za a yi sakamako, wannan zai ƙara ma ƙarfin gwiwa, zai tadda kai ka zabura, ka samu ruhi. Saboda mi? Saboda abin da mai ibada yake fatan ya samu. Yau mai aikin kwadago da za ka cewa zo ka nome mango na gama yi janga nawa za ka nomewa, ko yi janga ya yadda ka yadda. Abin da za ka bashi ya amince, zai sa ya zo shi maka aikinka. Kaga an samu ƙarfin gwiwa kenan. To amma in mutum ya zan cewa in ya yi ibada ya zan babu abin da zai samu, to me amfaninta? Yanzu da za a ce halittar guda an kai, za mu zo duniya mu zauna mu ci mu sha mu rayu, shikenan bayan an kare kuma a mutu, kowa ya tashi ya mutu a ruhi, shikenan babu tashi a ba da sakamako. To menene hikima kenan? Kahiri bai bauta mu Allah ba, banna ya kai ta yi, bai bi Ubangiji ne ba. Kai kuma kayi sallah, kayi azumi, kayi zakka, kayi da'a ga uwaye, kayi duk abin da an ka ce kai, kuma a ce a mutu kuma duk zan dai haka nan, babu hikima kenan. To amma sanin cewa a'a, bayan an yi wagga rayuwa ta duniya, to akwai wata rayuwa bayan wagga, za a sake tashi, kowa za a ɗauko fayil ɗin a kakkaɓe, a bincika a gani sakamakon jarabawa ta mai ya bayar. Wanda ya ci jarabawa ya wuce, wanda bai ci ba kuma ya faɗi, shi ko bai wucewa. To tunda an san akwai wannan, shi zai ƙara ma bawa ƙarhi da aiki ne saboda ladar za ya samu. Thumma al-inzaru bin nari liman al-kasli, sa'annan kuma yin gargaɗi da wuta don a hana bawa yayi kasala, kashi sanyin jiki, cewa duk wanda bai yi sallah ba ko duk wanda bai sallah, wuta za a sa shi. Duk aikin da bawa kai in dai babu sallah ta to aikin banza ne, Allah ba ya so, don ita imaduddin. Da zarar an bincika sallah ta yi, to kowane aikin kama ana tsammanin yayi, ba sai an tsaya bincike ba. Amma da zarar an ga sallah ba ta yi ba, a ce to adiba azumi babu, in ya ɗauki azumi ne ta yi ta ya kai waje ya sha ruwa ne ko ya ci abinci ne. Zakka ko da aka ga yana sawa ga envelope yana bayarwa, ba ita ce yaka bayarwa ba. In an diba ko kashi guda cikin 10 bai bayar ba. Hajji in ya tahi bai iya aikin komi ba, zuwa ya kai ya kama hotel ya yi kwance nai. Duk wani abu da aka cewa ba a yi na aikin hajji na haramci, shi yan abu ne ya kai kenan, hajji shi ma bai yi ba. Don kun san wanda daga zuwa hajji sai dai shi ta shi hajujuwa shi dawo. Hajujuwa kawai ya kai ba hajji ya kai ba. Saboda duk abin da aka ce gashi, tun shi hajji ibada ce ba, kamar sallah tana buƙatar tsalki, tana da rukunai, tana da sunnoni, tana da mustahabbai da wajibai, haka shi ma hajji yake. Tun daga niyya aka ɓata al'amura ko. To dukiya ce ka ta an samu, sai a ga ya za a ta yi a ɓata ta. Sai a ce bari in biya kujera, bayan an biya kujera an zuba guzuri, kuma a sa kuma wasu daloli kuma ga aljihu, kuma a ta a kama hotel a tashar holiya. Allah ya kare mu. Bayan Allah, mu bar ganin waɗanda an ka ba dukiya suna ba mu shawa, suna buɗe muna idanu.
Kai talaka da an kai talaka kana bauta ma Allah, kana musulmi, ka gode ma Allah akan wannan rayuwa taka. Ta hi daɗi. Wani in ya ce wajen aikin hajji wallahi ko talbiya bai iya. Labbaik Allahumma labbaik da aka yi, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika, bai iya ba. Da an ka faɗa mu wani ita shi sai ya ce ta yi tsawo. Ta yi tsawo, to ya za a sai ya ce a bashi labbai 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 labbai, shi iyakan nan haka nan ya tsaya. Eh, watan ta yi mai tsawo. To kuɗi gare shi, kuɗi ne ya biya, don haka ga abu da yau da ya kaso. To shi kuma Allah da ya halice ka ya ba ka kuɗi ya ce ka bauta ba haka ne ya kaso kai ba. Don haka in ka shekarun annabi Nuhu kana ibada ta son kanka, Allah ba ya so. Ba ita ya ce ai ba. In duk duniya an taru an saba ma Allah an ce ba abin abin da manzo zo da shi ba Allah an ka cutar ba. Shi yana nan madakata, ka ƙara ka gama abin da aka yi ka dawo mashi. To an ce a yi gargaɗi, ma'aikin Allah shi gargaɗi da wuta saboda mi? Saboda a hana mutane su yi kasala wajen bauta. Fayanta tiju bi zalika imanun yattasilu bil yaqin lil maut. To idan mutum ana mai gargaɗi, ana yi mashi cewa akwai wuta, akwai azaba, wannan zai haihun mashi da su yi imani wanda zai kai shi ga samun yaƙini cewa to lalle akwai mutuwa, mutuwa gaskiya ce. Sai ya koma ga Allah ya yi abin da Allah yake so. Wa yustafadu aidan, kuma ana fa'idantuwar cewa annal kafira idza lam yattasil bil mauti, shi kafiri da yake kafirci, idan kafirci ne ko kuma annal kufra kafirci idza lam yattasil bil mauti, idan dai bai kai mutum ga mutuwa ba, to la yaj'alu sahibuhu fil nar mu'abbada, ba zai sanya ma'abuci ne ba wuta wanda yake dawwamman ma. Kafiri in yana kafirci har ya mutu yana kafirci, ba zai sa kafircin shi ya kai shi cikin wuta ba in ya tuba. Shine Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina, lalle waɗanda sun ka kafirta daga cikin ma'abota littafi su ne Yahudawa da Nasara da kuma mushrikai Larabawa waɗanda babu wani annabin da suke biya illa kawai suna bauta ma gumaka, duwatsuna ko itatuwa. Kun ga kafirai duk kafirai ne, amma kuma an bambanta su kafircin waɗanga sun kafirce ma aike na annabi sallallahu alaihi wasallam, amma suna da littafi daga sama, wahayi wanda mala'ika ya zo da shi daga sama aka ba Annabi Musa, ita ce attaura. Akwai wahayin Injila, ita ce ga wanda aka ba annabi Isa. To waɗanda ƙin yadda da manzanci na annabi sallallahu alaihi wasallam yasa suka zamo kafirai, amma su nasu kafircin bai hana a aure ‘ya'yansu. Mutum na iya auren ba Yahudiya ko ba Nasariya, Kirista mutum na iya aurenta. Lahadi yayi ta yi coci, tunda ɗaya shi suka bi. Amma su mushrikai masu bauta ma gumaka babu littafin da suka bi, son zuciya kawai ce. Mutum ya ta yi daɗi sassaƙo ice da kai ne, sannan sai ya zo sai ya sassaƙa shi daidai suran mutum, sannan sai ya kafa sai ya zo inda da buƙata shi ya roƙo buƙata ta. To shi wannan ba a auren ‘ya'ya nai, saboda ba musulmi ba ne gaba ɗaya, ba abin da yake bi. To shine Allah yake cewa waɗanda sun ka kafirta cikin su waɗanga da aka ba littafi ko kafirin ba littafi, suna cikin wutar jahannama kuma suna abin dawomowa cikin ta har abada. Waɗancan su ne mafi sharrin halitta, waɗanda sun ka mutu suna bauta mu wani ba Allah ba ko suna bin son zuciya. Sai Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati, su kuma waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, su kan ulaika hum khairul bariya, waɗannan su an mafificiyar al'umma. Allah ka sa mu cikin su. To mun ji wannan suna cewa mun kasance muna ƙaryatawa da ranar sakamako har mutuwa ta zo muna. To abin da ake buƙata ga bawa, ka ci gaba da bauta ma Allah Maɗaukakin sarki har mutuwa ta zo maka. Shine Allah yake cewa wa abu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Babu sadda za a cewa yau wani saboda zamowa ta malami ko zamowa ta waliyi, yau an ɗauke mai wani aiki na ibada, a ce bai zuwa sallar juma'a, ko baya zuwa jam'i na sallah, ko bai zuwa ɗaurin aure, ko bai zuwa jana'iza. Za mu samu akwai waɗanda shaiɗan ya ruɗa, idan mallami ya kai wani matsayi sai a ce ko jam'in sallah baya zuwa, wasu ne ma ko baya sallar. Annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah ce mashi yayi ka bauta ma Ubangijinka har mutuwa ta zo, babu sanda za a ɗauke maka. Matuƙar dai kana motsi ko rashin lahiya gare ka, ana ce wani ya jiki, ka ce alhamdulillah jiki da sauƙi, to ba a ɗauke maka sallah ba. Don haka wajibi ne ga duk wanda ke jinyar ɗan uwa ne a asibiti ya kula da lokacin sallah in yayi.
Wani an yi kiran sallah, in yana iya alwala ya bashi ruwa, in bai iyawa ya bashi ƙasa ko duci ya dafa shi taimama. In yana iya fuskantar alƙibla ga ciwon da yake ciki nai, ya juyi alƙibla, in bai iyawa shi duk inda yayi. Aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, duk inda kun ka diba wannan fuskar ta Allah ce, shi adda gabas, shi adda yamma, shi adda kudu, shi adda arewa. Don hakan ga wajibi ne a kula. Kan mutum na cikin halin jinya a kawo mai abinci, a ta shiga abinci an kawo, sai ya tambaya wani iri ne, a ce mai da duka, sai ya ce a batta. Amma in an ka ce mai shinkawa da miya ce, sai ya ce don Allah an sa nama, ce i, sai ya ce riƙani, a riƙa shi ya tashi ya ci. Amma ba tashi ya yi sallah, sai ya kama kunnai. To wannan duk sallar da ta wuce da hankalinka baka yi ba, ana biyar ka sai ka ranka ta. Idan kuma har ka wuce baka yi ta ba kuma da hankalinka, to akwai matsala. ‘Yan uwa, mu gane haka. Wajibi ne gare mu, Ƙur'anin ga da muke lizimta muna riƙewa gagam ‘yan azumi ya kama, to mu yi aiki da abin da yake koyar da mu ko bayan wucewa ta mu ci gaba, mu koma makaranta wajen karatu. Allah yake cewa famatan fa'uhum shafa'atu shafi'ina, waɗancan da sun ka kauce ma hanya suka bi son zuciyarsu, ceton waɗanda ka ceto ranar alkiyama ba za ta amfane su ba. Tabbas ceto gaskiya ne kuma za a yi ceto, amma ceton nan ba bisa ganin damar wasu ba, ba son zuciya ba ne. Ba ka taho ba, ba ka sallah, ba ka azumi, babu ruwanka da shari'a. A'a, kai abin da an ka aiko manzo ba shi ya sha maka ba, kai ba kai a bashi, kai hakika haka aiki da ita, to wa aiko maka ita? Shari'a an ka ce kai. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha an ka ce, wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Shari'a an ka ce ka bi, ba a ce ka bi wani abu ba, ka ce kai wai naka ilimi daga Allah haka an sowa kai tsaye, ba ruwanka da saƙon alqur'ani, to an samu matsala. Ka bi Ubangiji, ka bi alqur'ani, ka yi da'a. Shi ne yake cewa ceto na mala'iku ko kuma ceto na annabawa ko kuma ceto na bayan Allah salihai. Wal ma'ana abin da aka nuhi, la shafa'ata lahu, babu ceto gare su. Idza matu alal kufri, in dai sun mutu akan kafirci to babu ceton su. Domin shadadin ceto ga wanda za a ceta ya zan shi da tauhidi, shi ma mai ceton shi da tauhidi. To amma kai naka wanda kace zai cece ka tun nan duniya ana ce mai Allah. Tun nan duniya mutum ne ɗan adam wanda an ka goya, wanda ya rarrahe, ya yi koyon tahiya har ya iya tashi, ya kai wani matsayi ana ce mai Allah, yana ji a ce Allah da kai ne ga ya zanne, to shi zai cece ka. Mutum ai an samu matsala. Bayan Allah mu gyara. Allah yana cewa walam yakul lahum min shufa'a.
ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين. ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
To abin da Allah yake cewa walam yakul lahum min shuraka'ihim shufa'a, walam yakul lahum shufa'a, ba fa da masu ceto wa'an suke bauta mu wani ba Allah ba, fa masu ceto min shuraka'ihim, daga dai waɗannan ababen da suke tara Allah da su, ba su ceton su. Ba ma wannan ba, idan gari ya waye ranar alkiyama an ka tadda bayi, wa kanu bi shuraka'ihim kafirina, sun kasance ma suna kafirce mu waɗanda suke tarayyar da su, da su da su kowa zai kafirce mu wani. Har ma saboda ƙarfin hali sai ku ce wallahi rabbina ma kunna mushriki, mu nan ce da Allah ubangijin ban mu ba mu shirka ba ne. Su ka sawace musu ma kanu iyana ya abu ba mu suka bauta ba. Kaga kowa ya kare ta kai ne. A ƙarshe sai Allah ma ya ce to kuma a huta da wani abu. Wa yawma taqumu sa'atu, ranar da alkiyama za ta tsayu, yawma idin, wannan yinin, ya tafarraqun, rabuwa za a kowa ya kama gaba ne, kowa ta kai ne za shi. Na haka in ka tsaya kai wani ɗauke ka to kayi gwari. Ka yi ƙoƙari ka zage damtse ka bauta ma Allah tsakaninka da shi, amma ka jingina ga wani, in za ka tashi sai ka kira suna nai, in za ka zaunawa sai ka kira suna nai, ba ta yi ba, Allah aka kira. Sannan Allah yana cewa am ittakhadhu min dunillahi shufa'a.
أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون.
Allah yake cewa amittakhadhu min dunillahi shufa'a, shin koko dai sun riki wa'ansu ba Allah ba ba su ceto? Ita wannan an ma'anar ta bal ba haka ba, sun dai riki wasu ba Allah ba masu ceto. Sai Allah ya ce to za su riƙe su a cikin matsayin masu cetonsu, walau kanu la yamlikuna shay'an, ko da ba su mallaki komi ba. Don alƙiyama fa babu wanda adda wani matsayi, babu wanda adda wani mulki ko dukiya ko wani hali zai tashi ya ce wani abu sai wanda Allah ya ba ko shi magana. Tunda ya kasance annabawa ta kansu suka yi auren nan, manzannin Allah ulul azami kowa na ta kai ne, to ina wanda ba su ba zai ce ta su shi wani abu. Wala yaqiluna, kuma ko da ba da hankali za ku tsaya su za ku ceton su haka nan. To da ufa talib wal matlub kenan, da wanda ka neman ceto da wanda aka nema gare kowa mai rauni ne, ran nan kowa ta kan shi ya kai. Allah yake
قل لله الشفاعة جميعا.
Na'am.
له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون.
Qul, Allah ya ce ka gaya musu, lillahi shafa'atu jami'a, ceto gaba ɗaya ga Allah yake. Duk wanda ka neman ceto ya neme shi wajen Allah ta hanyar tauhidi, ka mutu kana bautar Allah shi kadai, domin ko lahu mulku samawati wal ard, Allah shi ɗai yake da mulkin sammai da ƙasa. Thumma ilaihi turja'una, sannan kuma wurin za a mai da ku. Wa idza zikra Allah.
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
To kuma ga halayyar ɗan adam wanda ya saba da al'ada ta yi mai kanta, musamman ya zan ya tashi babu karantarwa ta addini, sai ya zamo abin da an ka nuna mai da adda girma shi ya ɗauka da girma. A waga ƙasa ta mu ta Sokoto, ƙasar ɗan Fodiyo, an yi lokacin da ‘yan ka wani don Allah ka bari, don Allah ka bari, don Allah ka yi, sai ya kama maka abin ga haba ya hankuri, amma da ka ce mashi in kana wa rawanin sarkin musulmi shi ke ci asha ya kai ni makwara ya dangane rawanin sarkin musulmi kyalle, amma bai ma Allah ba, amma yana wa rawanin sarkin musulmi, shi ya sani, shi aka koya mashi. Na ga shi ma yanzu wani za ka ga cewa ya aka ce mai don Allah ka bari, amma aka ce mai waliyi ne, shi kenan ya aminta da abin da waliyi ne zai mashi. To shine Allah yake cewa wa idza zikira Allah wahdahu, idan an ka ambaci Allah shi kadai, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, zukatan waɗanda ba sa imani da ranar lahira sai ku shiga cikin kunci, sai ku takura. Ya za a kira Allah shi kadai, ya za a ce don Allah? Ko yanzu za ku samu akwai waɗansu masu neman waɗansu buƙatu a duniya, in suka zo suka ce malam da Allah muna da buƙata, muna so a yi muna addu'a, in ka ce to insha Allah za a yi, za mu bari sai lokacin da ake ansa addu'a irin sudusi na ƙarshe na dare, ko kuma irin daren juma'a, ko kuma irin cikin sujada, ko idan ruwan sama na sauka zan maka addu'a. In bai ji ka ce kawo dubu kaza ba, sai ya tambaye to malam shikenan ba wani abu, a ce a shikenan ba wani abu, za a yi addu'a insha Allah, in alkhairi ne Allah ya tabbatar maka, in ba shi ba ne kuma sai sai ce a'a malam kai dai ka dai ma addu'a. Idan ka bai tsayawa nan fa sake wuri za yi. Ya sa in ya zo ya ci sai ya kai a yi mashi addu'a ko a yi mashi aiki kan kaza, sai a ce to shikenan kana iya kawo kan jariri sabuwar haihuwa, in baka iyawa akwai masu samowa, yawwa aiki za a yi. Can an faɗi Allah shi ɗaya za a tsaya ga shi ya samu damuwa, amma yanzu an ce shirka za a yi, za a kashe wani rayuwa, a yi mai biyan buƙata, sai ce ya yarda, sai a ce to kawai miliyan 2, don ka san aikin akwai wahala, sai da rai ne za a yi. Sai a ta yi asibiti a samu sabon haihuwa, a gama kai da wanda an bara gurbi, sai a ɗauko ɗa a zo a yanke a ta yi a yi amfani da shi. An shiga wahala, an shiga wahala. To idan an ka ambaci Allah shi kaɗai sai ku shiga cikin takura, a shiga cikin kunci. Amma wa idza zikira alladhina min dunihi, in an ka ambaci wanda ba Allah ba, idza hum yastashiru, sai su dinga jin daɗi, suna farin ciki, suna murna, yawwa yanzu kan ka dawo mu hanya, abin da a daidai kenan. Sa'an nan Allah yana cewa wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'a.
ولا يملك الذين يدعون من الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
Allah ya ce allazina yad'una min dunihi, waɗannan da suka kira suke bauta ma waɗanda ba Allah ba, la yamliku shafa'a, ba sa iya mallaka ceton, ba su komi. Duk wanda kace ka dogara daga ya cece ka gobe kiyama ba ta hanyar tauhidi ba, to bai iya mallakar da komi abin da za yi maka. Illa man shahida bil haqq, sai dai wanda ya shaida ta gaskiya, wanda adda aqida ta la ilaha illallah, kuma ba ga baki ba, ba ga baki ba. Za ka samu wani in ma zai yi hailalat ba zai iya dakatawa daga shi sai Allah ya yi ba, a'a sai ya yi ya daga sauti, daga sautin baki ne bai isa, sai ya sa loudspeaker, mutanen shiya kowa sai ya jiya yana la ilaha illallah, kowa yana ji ne. A'a, ana so ka yi abun nan har rayuwarka tsakaninka da Allah, ka yi imani babu wanda ya cancanta a bauta mu da gaskiya sai Allah. Wahum ya'lamun. Sa'annan kuma ba jahilai ba, ba jahilai ba, sun yi shaidan nan da gaskiya kuma suna da ilimi. Faɗin la ilaha illallah kawai ga baki ba da an san ma'anarta ba, irin wadda aka ɗauka can da ana babu sarki sai Allah, hakan Muhammadu manzo ne, haka aka ɗauki kalmar la ilaha shi, amma la ilaha illallah ko to kun ga akwai matsala. To shine sai yake cewa thumma sawwara halal kafara, sannan madaukakin sarki kuma yanzu zai suranta muna halin kafirai inda wa'azi, a lokacin da aka yi masu wa'azi ga halin da suke shiga. Wa tanaffuruhum, da kuma wa tanaffurahum an qabulil haqqi, da kuma gudun da suka yi, shi ya ambaci gujewar da suka yi su ki an san gaskiya fi suratin hayya, a cikin sura wacce take lahiyayya ko rayayya. Fa qala, sai ya ce fa ma lahum an tadhkirati mu'ridin, me yasa suke wato bijirewa, suke gudu idan an zo ana yi masu wa'azi? Wannan halun ne min ad-damiri, wal ma'ana abun nuhi ayu shay'in hasala lahu, me ya same su? Fi i'radihim an al-itti'az, suna kauda kai daga barin wa'azi in ana musu, me same su? Me yasa idan ana wa'azi suna gudu? Kun san farkon hitowar ƙungiyar Izala in tana wa'azi sai ana ce ma mabiya waɗanda suke suna biyar malamai na banza, sai suna cewa in ka ji za a wa'azi ɗin nan, gwargwadon gudun ka gwargwadon ladarka. Qur'ani za a karantawa, a faɗi magana Allah, amma sai a ce ma gudu, kuma gwargwadon nisan tahiyyar ka nesa wurin gudu, wurin samun ladarka. Sai dai kashi wato koyo shi ba kauye, idan ka ce mashi kakka yi abu kaza, to sai ya jarraba ya gani ya mi za a yi. Zai shiga cikin gari, sai ka ce to in ka tafi cikin gari akwai wuri kaza yanda aka kaza, aka zo ka tsaya wurin nan, to ka bata da ma ƙyale shi kai bai ma tsayawa, amma sai ya zo ya ga me aka yi ko. To amma da ka ƙyale shi kawai shikenan. Amma saboda mi wajen faɗa da gaskiya sai ya zan kuma kana yi mata kuma kira, kana yi mata kamfen cewa gwargwadon gudunka ga abin da za a faɗi, gwargwadon ladarka. To shi wuri shi ko sai ya sace ya zo ya ji me za a faɗi. To da dama an samu ba ma almajirai ba, har malamai sun baro ta sun dawo ga addinin gaskiya. Allah ka sa mu gane, kuma Allah ka sa mu yi donka. Mista suke gudu daga barin gaskiya, ka annahum humurun, ka ce su jakkai ne, ka ce jakkai ne. Kaga duk wanda aka kwatanta da jaki ko aiko abu yayi muni. Ka dibi halin jaki wanda yake, ka dibi jaki. Yau duk wanda ya ce ma kai jaki ne, ai ya shashe ka. To shine wato ka annahum humurun, ka ce su jakkai ne. Bi dhammil mimi a ce humu jam'u himarin mustanfira, wanda take mai tsoro, ma'ana mai razana. Jaki wanda ya shiga halin tsoro, wanda in ya samu halin shiga cikin ɗimaucewa sai ya ruga. Farrat min kaswara, wanda yake gudu idan ya ji wato abin ga mahalba, su ne arrumat, ko kuma wato masu farauta, yana gudu, ko kuma al'asad, zaki, idan ya ji kukan zaki. Yau duk wanda yake kallon irin filafilan nan da ake sawa na namun daji, irin yadda zaki ko damisa yake majakin daji walakanci, to da ya ji kuka ne ba tsayawa, gudu za shi. To wai me yasa suka zamo kamar jakkai suna gudu idan ana wa'azi, ba ku tsaya ku ji abin da Qur'ani yake faɗa musu? Shine yake cewa faramin kaswara, shine ya ce asadun ai harabat minhu ashaddal harbi, Sun gudu daga zaki mafi tsananin gudu. Ba ma haka ba, Allah ya ce bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. Kafirai na farko lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ne musu wa'azi, suka ce yanzu kai na Allah ya aiko ka? Ya ce musu Allah ya aiko ni. Da mi? Da Qur'ani, wahayi da gare shi. Wa ka kawo maka shi? Mala'ika Jibril. To yanzu dai tsaya ka jiya, in dai kana so mu yi imani da kai, ba za mu yi imani da kai ba. Yanzu nan gaban mu ka taka tsane ka shiga cikin sararin samaniya, ka sauko da takarda, kowa cikin mu ta tashi, kowa ka buɗa mai buɗaɗɗar takarda daga Allah zuwa ga wani, ni na aiko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kai imani da shi. Don Allah yana yi wa shi ne Allah yake cewa bal yuridu kullu imri'in minhum, a'a kowanne ɗai cikin wayannan kafiran abin da ya kanuyi an yi uta suhufan munashshara, a ba shi takarda buɗaɗɗa daga Allah, ga yanan mu mun ka aiko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan yayi imani. Kun san an yi daɗe ana kangararru kenan ko masu tsaurin kai, duk iyakar ta'addanci an ka tai ka taka yanzu ka tai sama, ka tai wajen Allah ka an so wasiƙa ka kawo mana cewa shi ya aiko ka, sannan mu yi imani da kai. Haka suke buƙata. Shine yake cewa buɗaɗɗa ai min Allah ta'ala, daga Allah maɗaukakin sarki, bittiba'in nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda ke umarni da biya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kama qalu walan nu'mina liruqiyyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u. Sun ka ce ka taka ka tai sama, kuma yanzu ka tsaya ma ka jiya, ka suka ba kanka wahala, ko ka taka ka shiga sama ba mu yadda da hawanka, ba mu yadda ba har sai ka sauko mana takarda da za mu karanta. Sai ka zo takarda cewa daga wajen Allah, gata Abu Sufyan, gata abun ga Walid, gata Abu Jahal, kowa manya manya, kowa sai an ka mai takarda ta eh gashi nan ku bi shi daga wajen Allah, shi ya aiko shi. Kalla, Allah ya ce a'a, wannan rada'un amma aradu. Nan ne Allah yana tsawatar su game da abu da suka nuhi. Bal ba haka ba, la yakhafuna al-akhirah, su dai ba su tsoron lahira, ma'ana ba su yi imani za a mutu a tashi ba, shine la yakhafuna azabaha, ba su tsoron azaban lahira. To karanta.
كلا بل لا يخافون الآخرة. كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Allah ya ce kalla, ba haka ba, bal la yakhafuna al-akhirah, ba ku tsoron azaban lahira. Kalla, Allah ya ce ku saurara, innahu lalle shi alqur'anin nan tazkira, tunatarwa ce, wa'azi ne. Alqur'ani wa'azi ne, alqur'ani wa'azi ne. Ga yanan azumi ya kama mun dawo muna sauraron alqur'ani, ana tunatar da mu, yanzu kowa ya zanna Allah, yunwa ta sa kowa ya yi ladabu. Sannan kuma ina kira zuwa gare mu gaba ɗai, zuwa wajen wa'azin da muka yi na ko ina ne na koyo shi ne, mu ɗauki ibada ce muka yi don Allah, kan mu ɗauke shi ƙara lokaci, mu ɗan tsaya, mu ɗan tsaya, mu ɗan saurara lokaci ya ɗan ƙara tahiya, mu samu buɗe baki da wuri. A'a, a ɗauki ibada ce. In ka ɗauki ka zo da niyyar ibada, Allah zai baka lada. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa hafathumul mala'ika wa ghashiyatuhumur rahma wa zakarahumullahu fi man indahu. Duk inda an ka ce an taho mutane sun zama cikin ɗakin Allah, masallaci, suna karatun littafin Allah, natsuwa da kwanciyar hankali zai sauka gare su, rahama ta lulluɓe su, mala'iku su zagaye su, Allah shi danga alfahari da su cewa waɗannan bayi sun taru saboda ni. To waɗanda Allah yake bugun gaba da su, kazan kana cikin su, kazan ka taho da niyya don Allah, don ka saurara. To in ka zo da wannan niyyar, kuma shi zai baka dama ko bayan wucewar wa'azin, abin nan azumin, ko azumin ya wuce, to kuma Allah ya riga ya haskaka maka zuciyarka, sai ka ci gaba da zuwa makaranta ko yaushe kana ɗauka. Wannan shine abin da an wajibi gare mu. Faman sha'a zakar, shi Qur'ani wa'azi ne, wanda ya so, wanda ya ga dama ya wa'aztu.
Ai qara'ahu fatta'adha bihi, wanda ya ga dama ya karanta alqur'ani ya wa'atu da shi, sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Wa ma yadhkuruna illa an yasha Allah. Ba sa iya wa'aztuwar, hankalinsu ya kama, zuciya fita aminta sai in Allah ya so. Don hakan ga kaga daga cikin addu'o'in mai tsira da amincin Allah, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Ko diba yadda ma'aikin Allah yake addu'o'i na Allah ya tabbatar da shi akan addini. Ayoyin Qur'ani ma suna cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ubangiji, kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu. To irin waga addu'a ce ka zuwa ta ce la tuzigh qulubana, sai a maida wannan ghainun sai a mishe shi dal. Allah kada ka ƙara zukatanmu. To ka zo addu'a kuma kana ƙoƙarin gada ya ƙara ka zuwa ko ina, kaga ai addu'a ba ta karbuwa. Don in Allah ya ansa kuma ba ka samu abin da haka so. Sai ana zuwa makaranta addu'a ma sai ka ta yi an koya maka don ka ta yi makanka addu'a baka, domin akwai baka akwai fara wanda Allah yake ansa. Wa ma yadhkuruna, mutane ba za su iya wa'aztuwa ba, ana karantawa bitta'i ko bil ya, wa ma tadhkuruna illa an yasha Allah huwa ahlut taqwa. Allah shine wanda ya cancanta a ji tsoro na shi kadai, tsoro na ibada ba tsoro na ɗabi'a ba. Tsoron ɗabi'a kowa yana da shi. Tsoro na ɗabi'a na wato na al'ada, kana tsoron maciji, kana tsoron kunama, kana tsoron kare mai cido. Annabi Musa alayhi salam da ya saki sanda ta koma maciji, mai yayi rugawa yayi, me Allah ya mashi? Ya Musa la takhaf, Musa haka da tsoro, inni la yaqafu ladayya mursal, ni manzanni ba ku jin tsoro wajena. Kaga wannan tsoro ne na ɗabi'a na al'ada, amma dai ina jin tsoron in ban bi shehuwa na ba ya tsine ma albarka, ko kuma ya ƙwace karatun da aggaran. Wai haka dai wai a ce wai ana an shi karatun wani, ya tashi karatun kwatan haji babu ta an ɗauki saboda ya saba ma malam, kuma an yadda wai. Tsoro irin na ibada Allah ɗaya aka ji ma tsoro irin wannan, amma na ɗabi'a wannan ana iya shi ba laihi ba ne. Shine yake cewa huwa ahlut taqwa, Allah shi ya cancanta a duk tsoro nai, ai an yattaqiyahu ibaduhu. Allah shine wanda ya cancanci bayi na fi kiyaye dokoki fi tsoro nai. Sannan kuma wa yahzaru ghadabahu, kuma fi sauna fi taka tsantsan fi tsoron hushi nai, bi kulli ma tasilu qudratuhum ilaihi, da dukkanin irin abin da ikon su yake iya kaiwa gare kowa, gurgurun wanda yake iyawa yayi aikin ibada wanda wani zai wani ba ya iya shi, shi Allah bai hore mai haka nan ba. Wani in ba watan azumi ya kama na dole ba bai iya azumi, amma wani fa duk Alhamis sai yayi, duk atanin sai yayi, wani kuma duk wata sai yayi azumi uku, wani kuma in yayi yau gobe ya aje, jibi ya ɗauka, gata ya aje. Wani kuwa da zarar an ka ce maka azumi ya wuce, ko shidda da aka yi rashin wani sai ya ce shi kan Allah da ya kai mu baɗi, ko waɗanda a'a ya ƙare su bai iyawa. Wani kuma Allah ya hore mai duk dare ƙarshe ne zai tashi sai nafiloli, ya riga ya saba. Wani kuma Allah ya hore mai tausayin bayan Allah, marayu, talakawa, dukiya ta ko ba cikin wanga wata ba yana taimakawa. Kowa da abin da Allah ya hore mashi, kowa da irin gwagwan nashi tsoron Ubangiji ne. Wa ahadul maghfira, kuma Allah shi ɗai ne wanda yake yin gafara, ba mai gafarta mu wani sai Allah. Shirme ne, wasa da hankulan mutane ne, a ta da taron mutane a ɗiba da hannu a ce daga bakin nan abin da ya kai yanzu na gafarta muku, kuka ku bari sai baɗi. Sai ga mutum na kuka bai shiga cikin wanda aka gafarta ma bana ba sai baɗi. Dan uwanka kuma ka zo kuma ƙarshe ka tara mai dukiya ta hidima ka ba shi, kuma ya ce bai gafarta ba sai baɗi, kuma kai ka da kuka haka, sai ka ji alhamdulillah mun shigo ciki, sai an zo ana shafa jiki, alhamdulillah. Wani ma za ka ana shafa tai, Shehu ya gafarta ma wani. Kai jama'a, ina hankali yake? Anya ko akwai shi? Allah ka shiryar da mu. Shine yake cewa hum wallazina wusifu fi qawlihi ta'ala, sune wanda aka siffanta inda Allah yake cewa fallazina amanu wa azzaru amanu bihi
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
To idan kana so ka shiga cikin ahlut taqwa, waɗanda an ma fidin tsoron Allah, ga irin siffar da Allah ya siffanta su da ita. Yace falladina amanu bihi, don haka waɗanda suka yi imani da shi manzo sallallahu alaihi wa sallam, wa azzaruhu, sun ka ƙarfafa mai, suka ba shi ƙarfin gwiwa isar da saƙon Allah, wa nasaruhu, suka taimake shi, wattaba'un Nura alladhi unzila ma'ahu, suka bi hasken nan da aka saukar mashi, alqur'ani kenan. Kaga da'a ga manzon Allah kenan. Shi ba abota mashi, shi biyayya aka yi mashi, da'a aka yi mashi, shi an ka aiko da saƙo. Ka taho kana baƙo ga gari, baka san gidan da zaka tahiya ba, sai ka buga waya an ka ce kana ina, ka ce ga wannan ta saka ci tsayawa kanan, za mu turo maka yaro ya kawo ka gidan. Shin me ya kamata da kai da yaron wa zai bin wani? Amma kuma ka girme shi, shi yasa hanya, to shi za ka bi ko? To balle wanda an makaho a ce to ta ga yaro na ya gura ma shi, ba shi da dawa bai bi shi. To sai aka ce maka ga manzo na an aiko maka ka bi shi. To wanda sun ka bi manzo sallallahu alaihi wa sallam, ulaika humul muflihuna, waɗannan su ɗin dai ne humul muflihum al muflihuna, su ɗin ne ai masu samun rabar. Idan kana son shiga cikin waɗanda suke ahlul maghfira, waɗanda za a gafarta ma, ka bi annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi an ka aiko ba jika ne ba, ko jika an ka aiko? To ka bi wanda an ka aiko, ba jikan za ka bi ba, ka bi shi wanda an ka aiko sai ka samu gafara. Allah ka samu gafara. Da kuma yadda Allah yake cewa innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytan.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Kafin shi shaytan babu wanda ya bari, bai ban malami ba, bai ban almajiri ba, bai ban mai dukiya ba, kai har mai zuwa jihadi, mai ɗaukar takobi ya tai wajen daga ya sara a sare, har shi shaytan bai bari ba. Ranar alkiyama za a zo da makarancin alkur'ani, Allah ya ce littahi na ba sanar da kai shi ba, ka ce Ubangiji ka sanar da littafin ka, to ya kai da shi? Ce ai ina karatu ne dare da rana. Sai ya ce ƙarya haka kai don a ce kai araran mani, kuma an ci. Kenan babu sakamako wajen Allah. Mai dukiya wanda ga yanan ko ina suna ne ya kai yana taimako, Ubangiji ya ce mashi dukiyar ne baka ya kai da ita, ya ce Ubangiji ai na ci dare da rana don neman ita, kace ƙarya haka kai dai ka bayar don a ce kai mai kyauta ne, kuma an ce kai mai kyauta ne. An ce mai zuwa jihadi, mai ɗaukar takobi ya sara a sarai, ƙarhin da ni baka da gwarzantaka ya kai? Ya ce Ubangiji na yi jihadi don addinin ka. Ya ce a'a, ka yi don a ce maka shuja'un, to kuma an ce ma an yabe ka shuja'un, kai gwarzo ne, shikenan. Dukan waɗanda ba fa da komai wajen Allah ba. Bayan Allah ya muke yanzu? Ya muke yanzu? Za mu diba an cika social media da fastoci da jukkuna da buhuhuwa da hotuna za a raba. In za ka ba da abu don Allah sai ka yi hoton don aka ɓace ma Allah bai gane ka, bai san kai kai ba, sai ka yi ma buhu hoton ka sannan ka bayar, sai ka yi ma kwalin biskit ko kwalin ko littafin makaranta ko kuma kwalin omo, sai ka sa hoton ka sannan ka bayar, Allah ya san kai ka bayar. In dai don shi za ka yi. Kamfen ne aka yi. Oh, to malam ya ce kamfen ne aka yi ba don Allah aka bayarwa ba. A to ku ba da abin ku da ba don Allah aka yi ba.
Wato akwai wasu abu ciki.
Eh.
Su waɗanda aka ba su raba.
Eh.
Idan shi wanda ya ba su bai gani ba, to sai sun kasan bai gani.
Eh. Eh.
Sai su yi
Ba su bayarwa in yan bayar.
kayan su.
Eh. To, rayuwa ce an ka gina ta akan yaudara gaba ɗai.
Abubuwa a ciki ba Ai gashi nan abin bai isa.
Ga nan bai, to bai kaiwa yanda aka nufi. An gina rayuwa akan yaudara.
An ce ka bayar dama hagu ta ga abin da dama ta.
To shi Allah in za ka bayarwa, ka bayar da hannunka na dama, hannunka na hagu bai san ka bayar ba. Balle wanda kusa gare ka ya san kayi, balle makwabcin ka ya san kayi.
Balle a yi hoto.
Balle a yi hoto, sai kun taru, in yan makaranta da sai sun yi taro an yi kyamara.
An ɗauke su hoto a watsa ga WhatsApp ko kuma a watsa ga wani makamancin wannan, sannan ya ga cewa eh lalle wani ya bayar. To siyasa dai ya kamata a ce mun yi hankali. Nan ne an sha yaudaran mu, an sha yaudaran mu. Muna yara nan ne har cewa aka yi za a yi mana honho na hora. Nan ne ko a wala wai ka cewa honhon hora, ba zan manta ba ya zo kamfen ka cewa za a yi mana honho na hora za a yi. To kai ba sakwace an ta tsaye honhon hora, ai ko harka ta shi ne. Ai shi dai ko noma a to kana noma amma honhon hora.
Ko noma an ɗauke ma. To ji ka gano.
Allahu akbar.
Wallahi ji ka gano.
Allah ka shirya da mu. To yanzu ga na ruwan ma ko shi wahala ya kai, ba ma na horon ba. To Allah ya samu gani. To shi ne yake cewa innal ladina taqaw, waɗanda suka zama masu tsoron Allah, masu taqawa ga ɗabi'arsu. Idza massahum ta'ifun min idan wani yanki na shaytan ya shahe su, in shaytan ya shahe su, sun kai talalabiya, sun ka darje, sun ka aikata zunubi, sun kai laihi ga Allah, tadhakkaru, sai su tuna cewa kai mun saba ma Allah, mun yi ba daidai ba. Sai su dawo suna istighfari, suna neman gafara wajen Allah. Fa idahum mubsirun, sai su dawo cikin basirarsu, sai su dawo cikin hayyacinsu, sai su gane. Shikenan sai su dawo ga hanya. Don hakan ga ashe kun ga kai malami ne, kana karantarwa, kana sa wani abu cikin na rayuwa, kana ganin ana taro kayan kowa jama'a. To in shi ɗaya yi ka wannan, to dawo ka yi istighfari. Ba kanka kana kira ma jama'a ba, a'a kana kiran jama'a ne zuwa ga Allah, ba zuwa ga kanka ba. In mutum guda ya gane addini sanadiyar ka, alhamdulillah. Ali ibn Abi Talib sadda mai tsira da amincin Allah ya ce gobe zan bayar da tuta ga wanda yake son Allah da manzo nai, kuma Allah da manzo na so nai. Sahabbai kowa sai ya kwambai magana, sai sun hakwana suna ta ni ne ta wannan magana. Kowa yana son a ce ina shi za a ba. Sayyidina Umar bai taɓa gurin a ba shugabanci ba sai sannan. Ina ma shi za a ba wannan tuta, tunda shi na son Allah da manzo nai. Da gari ya waye an taru, sai ma'aikin Allah ya ce ina Ali, an ka ce bai nan, ido ne ka ciwo. Ya ce a tai a zo da shi. An zo da shi ido na ciwo, annabi ya yi addu'a ya toha mai sai ya waye, kawai bai taɓa ciwon ido ba. Sai ya ce ga tuta da ka, ka jagoranci tawaga a tai wajen yaƙi. Daga cikin abin da ya gaya mashi yake cewa idan ka zo ga garin kafirai ba faɗa za a fara faɗa muku da shi ba, a'a, a da sansaninka wajen gari kira su zuwa ga addinin Allah. Sai abu na farko, in sun karɓa maka shikenan babu faɗa. Ce saboda Allah ya sa mutum guda ya gane addini ta hanyarka ya yi maka garken raƙumma. Ko dai kai ka ba da garken raƙumma abin da za a baka na lada, ko kuma a'a kai za a ba garken raƙumma duk yawansu ba zai kai mutum guda ya gane addini ta hannunka ba. To ka kenan ashe ka bar bugun gaba cewa sai an tara ma mutane da yawa. In guda ya gane kuma kaya don Allah ya isa, ko baka duniya ya karanta abin da ka koya mai sai an baka sakamako. Saboda na cikin abubuwa guda uku waɗanda ko baka da rayuwa ana kai ma lada kabarinka. Idza ma tabnu adama in qata'a amaluhu illa min thalathin. In dan adam ya mutu, in da kai dan adam ne, in kan mutu duk komai naka ya tsaya cik, kamar a ɗebe ma waya batu tana aiki, agogo a ɗebe batu yana tahiya. To da ka mutu komai naka ya tsaya cik. Amma abu uku suna tahiya, abu uku suna tahiya. Sadaqatun jariya, sadaka mai gudana. Ka zo ka gina makaranta, ka sa mata kujeri, ka sa mata littattafai, duk abin da aka buƙata ka sa, ya zama tun ginin har karewa, har komi da komi, har ba da makullai ga hannun waɗanda ka gina ma, ba a san wanda ya yi ba, kai dai ka daga wakili, wanda kai don shi ya sani. To idan kan mutu, makarantar nan ana shiga ana karatu, ko sai ka sha ganin sha tana zo maka. Sai ya zan babu bulo guda bisa bayan ƙasa na wannan makaranta, sannan zaka barin ganin sakamakonka. Ko kuma na biyu, ilimi mai amfani da ka koyar don Allah, ana aiki da shi, ana karatu da shi, za ka gan shi. Ko kuma ɗa na ƙwarai da kan tarbiyya ta musulunci. Abun baƙin ciki yanzu za ka isko mutanenmu, ɗanka na tasowa da shekara 3 za ka kai shi makarantar boko, a kai shi keji, ba na kaji ba wani kanuhi kindergarten ne a kai shi can a aji, ƙilan ma an da ya za ta reno nai mai siket Bakin gwiwa za ta reno nai, zai tashi tun da sai har rana yana wajenta, ba wajen uwa ta ba. Ta koya mai in zai ci abinci sai ya yi cross, sai ya ci abinci. Mun cewa bismillahi. Kai mai agurin ka ya tashi turanci na ƙwarai mai kyau. Shi agurin ka. Mai risala yake cewa magabata abinda sun ka mai da hankali gare shi sadar da alkhairi cikin zukatan 'ya'yan muminai. Sannan zuciya ta ƙwarai wadda sharri bai daga ya gare ta ba. Haka muke yanzu. Ɗanka tun bai kai shekara 7 ba ka kai shi makarantar boko, a fara koya mai karatun boko, bai ma iya fatiha ba. Idan kana son ɗanka shi karatu na ƙwarai na ganewa, kai shi makarantar addini, shi karatun alƙur'ani, sai ya samu wani kaso mai dama na alƙur'ani cikin zuciya ta ya haddace, to kai shi boko ka sha mamaki. Za ka sha mamaki. Sannan kuma wanga bokon bai rinjaya ce. To amma sai dai ganin kaka yi, tsere mai za a yi, sauran tsara ta yi, za su yi sauran gama digiri bai gama ba, za su yi sauran samun aiki manyan kujeri shi bai samu ba. Ayya, mai yiwa ba shi an ka rubuto mai cikin cikin mahaifiya ta yi ba, ba aikin gwamnati za a yi ba. Ƙilan cikakken ɗan ƙwadago ne za a yi wanda ya iya ɗaukar tebur ko kwano ko bulu. Kashe kuɗinka ga banza.
Eh, sai ta kuma.
Ya iya sai bulu. Dama kowa da abin da an ka kaddara mashi. Kuma kowace rayuwa in babu mai wannan aiki rayuwa ba ta daɗi. Kowace rayuwa in babu mai wani aiki ba ta daɗi. Allah ya sa mu dace. Allah yake cewa alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Har yanzu dai cikin siffofin waɗanda suke ahlul magfira ga su alladhina yahmiluna al'arsha, mala'iku da suke ɗauke da al'arshi na Allah, wa man hawlahu, da waɗanda a gehen al'arshi, mala'iku yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi, suna subhanallahi, kuma suna haɗawa da godiya ga Ubangiji, subhanallahi wa bihamdihi, suna haɗawa. Bayan wannan kuma bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi, kuma suna imani da Ubangiji. Sannan kuma wa yastaghfiruna lillazina amanu, kuma suna roƙan mu mu'minai gafara. Mala'iku suna roƙan mu mu'minai gafara, suna cewa rabbana ya Ubangijinmu, wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman, ka yalwaci komi, iliminka ya game komi, rahamarka ta game komi, komi. Rahamar da Allah ya sauka a nan bisa bayan ƙasa ɗai ce cikin ɗari. Ka yi imani da Allah ka ta lahira ka sha mamaki. Nan ne so min taɓe ne, kamar a dafa abinci ne mai daɗi dare ya ci duk ɗan ɗan kuɗi sai gari ya waye sannan a ci. Shi ne aka yi nan ne. Faghfir lil ladina tabu, Allah ka yi gafara ga wanda sun ka tuba, wattaba'u sabilaka, suka bi tafarkinka, wa qihim azabal jahim, kuma Allah ka kare su azaba ta jahim, azaba ta wuta. Lokaci yayi? Ya isa haka ne? To bada'at sura ta fara bil amri bil qiyam lil inzari, ta fara da cewa annabi shi tashi shi gargaɗi, shi wa'azi, wa khatamat bil maghfira, kuma ta kare da gafara liman ittaqa rabbahu, ga wanda ya ji tsoron Ubangiji ne. Washtamalat ala irshadatil wa'azi, kuma surar ta ƙunshi shiryawa, jagoranci, in za ka wa'azi ga da ya kamata ka yi wa'azi, wani in da kuma gargaɗi. Assalamu alaikum, subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Abinda muka yi daidai Allah ba mu da shi, wannan muka kuskure kuma Allah shi yayi mana.
رمضان.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول.